Ko kuma ta ga wasu suna sansanar soyayyarka, to zaka ji idan kuka haɗu da ita, zaka ji tana ce ma, "Ni na ga ana wani shishshige maka, ni fa ya mace ta kiyaye ni, ta fita daga ido na, ba za mu bari a cuci 'yar mutane ba, muna nan muna riƙe mata amana." Ƙarya take yi, ba wani amana take riƙe wata, babu, kanta take wa wannan faɗan. Tana gaya ma ne ka kiyaye duk wasu mata domin ta saka maka ido. Assalamu alaikum masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu Allah ya kamu da wani bidiyo. Yau bidiyon namu zai magana ne akan kalamomi da alamomi da mace take nuna namiji cewa tana son shi. Sai ku biyo mu a hankali domin ku ji su. Kamar yadda muka riga muka sani, mata suna da wasu ɗabi'u wanda suke fito da su kala-kala, musamman idan suna son namiji. Suna da hanyoyi daban-daban da suke nuna cewa suna son ka, ba lallai sai sun fito sun gaya ma baka da baka ba. Idan suka nuna ma wannan alamun, akwai wanda zaka iya ganewa kai tsaye, akwai kuma wanda ba za ka iya ganewa ba, sai dai in su ne suka so ka gane din. A alamomi shine, na farko, mace za ta yawaita satar kallon ka. Idan misali kuna mu'amala ce da ta kasance ko da yaushe ana tare, kamar a makaranta ko wurin aiki, mace tana da irin wannan. In dai kana wurin ta kuma tana kuma son naka, zaka ga sautari kuna yawan in ka kai ida fuskar ka inda take za ku haɗa ido, za ka ga ta maza ta kau da kai. To tana satar kallon ka kenan, ba ta so ka gane cewa tana kallon ka. Wannan ma wata alama ce da take alamanta ma cewa tana fa son ka, akwai magana. In mace na son ka, zaka ga ta fiye yawan gaishe ka, tana yawan gaishe ka, ko da ma a ce misali bai kamata a wannan lokacin ba ma ta kasance a wurin don ta gaishe ka ko ta ma magana, tana so ta ga tana gaishe ka akai akai. Mace in tana son namiji tana da wannan. Duk wani abu da zai hada su ta yi masa magana ya amsa ko ya ji farin ciki, za ta so yin ta. To gaisuwa tana ɗaya daga cikin abin da take jawo mutum wato ƙauna, ko kuma take sa ka ji daɗi idan an maka ita. Duk mutumin da yake girmama ka yana gaishe ka, zaka ga kana bashi wani matsayi na musamman. To mace tana amfani da harkar gaisuwa idan tana son ka domin ganin ko da yaushe kuna samun magantuwa. Ma'ana, mace idan tana son ka, zaka ga ko da yaushe tana so ta bayyana a inda kake. Duk wani wuri da ta san cewa idan ta biyo za ta ganka, to zaka ga tana yawan bin wurin. In ma zama ne, zaka ga ta nemi wuri a kusa da gurin da za ta dinga ganin gimlawarka domin ta ji farin ciki a zuciyarta. Haka ƙauna take. Mace idan tana son ka za ta dinga irin wannan. Idan ka yi la'akari a cikin akwai macen da kaga tana irin wannan a tattare da kai, to wannan alama ce ta cewa tana son ka. Sannan idan mace na son ka, tana son yawan yin magana a kanka ko baka gurin. In dai tana son ka, ko wani batu ake yi da ya shafi wasu, za ta sako ka, ko kuma an sako maganar ka, za ta dinga bakin ɗinka, za ta so a faɗi wani abu mai kyau a kanka, ko ita ta dinga faɗin wani abu a kanka mai kyau na yabo da sauransu. Mace idan tana son ka tana irin wannan abun, ko kana nan ko baka nan. Sannan idan mace na son ka, tana da wani abu da take yawan yi. Duk wani abu da za ta yi amfani da shi, in dai kana da shi, za ka ga ta zo gurinka tana neman ka ba ta aro domin ta yi amfani da shi. In dai tana son ka, mace tana da irin wannan son ta ga ta samu ta yi wani amfani da wani abu naka, tana jin daɗi a zuciyarta. Wannan wata alama ce. Ko kuma ta kasance tana yawan neman taimakon ka na yin wani abu, ko da wani abu za ta yi ta ce ka taimaka mata da shi, ko kuma ka ba ta wani abu dai da bai taka karya karya ba, ko yaya yake, ko da tana da shi, in ta ga nakan dan ta samu kuɗan zanta, wani abu ya gifta tsakanin kai da ita da ya shafi magana ko kallo ko wani abu dai na canjin maganganu tsakanin kai da ita, wannan yana faranta mata. Saboda haka za ta dinga kawo kanta domin samun wannan a tare da kai. To mace na son ka kenan. Mace za ta dinga yawan girmama ka. In ka ga mace tana girmama ka fiye da kima, wato tana baka wani girma wanda ba kama kamace shi ba, ko kuma ba bai kamata ba, ko kuma ita kaɗai take ma irin wannan abun, to akwai alama ta so a zuciyarta game da kai. Duk abin da mace tana take so, zaka ga tana bashi girma da daraja, tana bashi duk wani abu da ya kamata a ce hankalinsa ya karkata gurinta. To wannan ma ɗaya daga cikin alamu ne mace na son ka. Sannan mace idan tana son ka, zaka ga tana yawan jin kunyan idonka. Ko wani abu ake yi, idan ta ganka zaka ga ita ta doje, ba za ta yi ba saboda tana jin kunya. In kuma kana gurin, zaka ga ta kasa samun nutsuwar da za ta saki jiki da ƙawayenta a yi wasu abubuwa, ko kuma zaka ta dai dinga nuna cewa eh, akwai wani wanda take ba kima a gurin. Sai ta nuna cewa akwai wani wanda take ganin kimarsa, tana jin kunyarsa. Don haka ko wani abu ne da za ta saki jiki ta yi sanda baka nan, idan kana gurin zaka ga ba za ta iya yin shi ba, saboda daraja take baka albarkacin sanda take maka. Sannan duk macen da take son ka, zaka ga tana son a ce yau ko da rakiya ne kun jera da ita kuna tafiya. Idan ka lura, mace na son ka raka ta ko da inda bai kamata ma a rakiyar ba ne, zaka ga tana son ka raka ta, ko tana son ku ringa tsayuwa da ita.
Ana ko da ɗan zantuka ne na hira haka, duk wannan yana sa mace farin ciki ga wanda take so. Don haka mace idan tana son, tana yawan ima irin waɗannan abubuwan, duk alama ce ta ƙauna, tana son ka. Sannan mace idan tana son ka, zaka ga duk wani abu da zaka yi tana yabansa. Duk in kwalliya ka yi, zaka ji ta yabe ta. In wani abu ka saka, takalmi ne, gilashi ne, hula ce, ko menene, zaka ga tana yabansa. A kai, wani kaza ka yayi kyau, ko kuma wani kayi kyau, ko abinka kaza yana da kyau. Duk irin waɗannan yabubbukan, mace idan tana son ka za ta dinga yawan yi ma shi. Wannan alama ce ta cewa ka yi mata. Sai mu tafi ga abin da ya shafi kalamai. Idan mace na son ka, ta faɗa maka su. Idan mace tana son ka, zaka ga tana kiranka da sunaye irin su yayana, irin su malam, ko kuma irin su ɗan uwa, irin su gashi nan dai sunaye na kinaya wanda za ta dinga ɓoye wani sunanka na zahiri. Za ta dinga kiranka da wani suna na girmamawa haka da ya danganci abin da ya shafi yan uwantaka ko makotaka ko wasu abubuwa dai. Wa'annan sunaye masu daɗi, masu ba da girma da daraja, za ta ƙirƙiri sunan da za ta dinga gaya ma. Ba kowace mace ce take haka ba, sai wasu masu wayo daga cikinsu. Ba za ta dinga kiran ka suna kai tsaye ba, wasu kuma kai tsayen za su kira sunanku. Wannan yana ɗaya daga cikin kalmomin da mata suke gaya mazaje wanda suke da alamu na ƙauna a zuciyarsu game da su. Sannan idan mace na son ka, sau tari man in dai ta ganka da wata, ita kuma tana son ka, to in dan kuka haɗu a wani waje, abinda za ta gaya ma kenan, ta ce kai idan kana tare da mace ko gaisuwa baka ji, ina ta gaishe ka kana tare da wata baka ma ji ni ba. Wannan alama ce ta cewa mace tana son ka. Ko kuma wani lokaci idan ta ganka, domin duk inda wacce take son ka take tana lura da lamarinka, ko yaya mata suka zo wucewa ko wani abu, tana lura da kai. Ko ka kalla ko baka kalla ba, idan har tana tunanin ma kana kallon mata ne, to sai ta gaya ma. Mara wanda suke da ɗan jin nauyi ne ba za su iya gaya ma ba, musamman idan kuna gaisawa da ita, ba wata kunyan magana tsakanin kai da ita, za ta iya gaya ma, ta ce kai duk inda ka ga mata sai ka bi su da kallo, ɗazu ma ina kallon ka, ka ga mata sun wuce, idan ka na kansu. Sannan sai ta gaya ma wannan kalma ce za ta ji daɗi. Wannan duk tana nuna ma cewa kenan tana lura da kai, tana lura da kai don me? Don tana son ka. Sai ka gane kai ma, musamman idan ka yabi wata, to idan kuka keɓe sai ka ji ta gaya ma wannan kalma, ta ce kai ko kunya ta baka ji, ina cewa wance, ina ji kana cewa wance ta yi kyau ko ta yi kaza. Duk wannan tana nuna ma cewa tana kishi ne, son ka take yi, amma ta ji kana yaban wata ta yi kyau, ko kuma kuna magana da wata mace tana irin wannan, to ka sani son ka take yi. Ko kuma mace ka ji ta ce maka ni fa na ga ana wani shishshige ma, idan ta ga yanka da ƴan uwanta mata kenan, ko kuma ta ga wasu suna sansanar soyayyarka, to zaka ji idan kuka haɗu da ita zaka ji tana ce ma ni na ga ana wani shishshige maka, ni fa ya mace ta kiyaye ni, ta fita daga ido na, ba za mu bari a cuci 'yar mutane ba, muna nan muna riƙe mata amana. Ƙarya take yi, ba wani amana take riƙe wata, babu, kanta take wa wannan faɗan. Tana gaya ma ne ka kiyaye duk wasu mata domin ta saka maka ido, ba don komai ba saboda tana son ka. Wannan yana ɗaya daga cikin halayyar macen da take son ka, kaji tana gaya ma irin waɗannan kalamai. Macen da take son ka, sau tari duk sanda za ku gaisa da ita, musamman idan kuna wasa da dariya da ita, za ka ji za ta tambaye ka bayan kun gaisa, za ta ce ma ya gorantaka. Yawan faɗa maka ya gorantaka, duk ya kaɗaici, ya wasu abubuwa, wannan duk tana nuna ma cewa to fa ya kamata ka yi abokiyar zama, ya kamata in ma baka soyayya ka fara, sannan a tafi ga zama ga samun abokiyar zama. Duk irin waɗannan alamu ne da mace take nuna ma cewa tana son ka fa. Mace musamman wannan yana faruwa ne ga wanda suke yawan haɗuwa a wuri kamar ɗalibai na makaranta ko wurin aiki. Mace idan tana son ka, sau tari musamman idan ta san ka da wani abu, in ta gan shi a wajen wata macen ‘yar uwarta, to a sannan ne za ta zo gurin ka kai ta ce ma tana so ka bata aron abu kaza naka. Bayan ta san fa ta ga baya wuri, ta gano shi a wani wajen ne. Aron ba zai tashi ba sai sanin ta gan shi a wurin mace ‘yar uwarta, sannan kishin zai tashi ta zo ta saka a gaba ta ce ka bata. In ka ce mata yana, ta ce sai ka karɓo. Mace tana da irin wannan domin me? Don ta nuna wa can tafi ta isa akan kayanka, tana son ka. To idan ma ka sani, in ma baka sani ba, duk wannan alamu ne da yake nuna cewa mace na son ka. Ɗan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyon. Mun gode.